Mai albarka. Ku tsaya ku ji.
Saƙo zuwa ga Naziru M. Ahmad bisa yadda ya faɗa wa Baban Chinedu wannan maganar. Wasu sun ce abin da Naziru ya faɗa kamar akwai son kai, wasu kuma sun ce abin da Naziru ya faɗa yana da ƙashin gaskiya, shi yasa ya faɗa Baban Chinedu wannan kalmar. Kuma ba ya faɗa masa wani ba don ya kuɗa shi ko kuma a kawai don kai ya ga wani abu ne. Gaskiya ce ta fito, shi isa Naziru M. Ahmad ya fito ya faɗa. Ya ce dole wasu za su ce baya son sa, kuma wasu za su ce abin da ya faɗa yana son Baban Chinedu. Ko mai saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Batutuwan da Baban Chinedu ya faɗa gaskiya ne nan abubuwan da Naziru M. Ahmad ɗin ya fito daga bakinsa, bisa yadda yake cewa duk mutumin da yake cewa abin da Baban Chinedu ya faɗa bai faɗa daidai ba, kuma yana da musu akan abin da ya faɗa, ya ce ya zo ko shi ko Baban Chinedu ya zo ya samu ɗaya daga ciki, za su buɗe masa aiki daga sama zuwa ƙasa. Abubuwan da Naziru M. Ahmad ya fito ya faɗa wa duniya a yanzu a daren nan kenan. Mutanen da suka kalli bidiyon kuma suka san Baban Chinedu sun yi mamaki bisa yadda suka ji Baban Chinedu iya cewa Bible akwai saɓo, sannan kuma littafin Bible ba littafi ne cikakke ba, saboda inda asalin littafin a suke karantawa da duk ba za su yi wannan jahilcin da suke aikata shi ba. Naziru M. Ahmad ya fito ya faɗi wasu abubuwa game da Baban Chinedu. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Baban Chinedu, bakin Naziru M. Ahmad, saƙon da ya faɗa wa Baban Chinedu. Zazzafan saƙo kuma mai ɗauke da gargaɗi bisa yadda Naziru M. Ahmad ya kasa mamantuwa ce dole sai ya sai albarkacin bakin nasa. Naziru M. Ahmad ya fito ya faɗa wa Baban Chinedu wata kalma mai daɗi, ko kuma a ce akasinta. Amma mu masu hankali mun san ba akasinta ba ne, magana ce mai daɗi. Bisa yadda yake cewa duk mutumin da ya ƙara zuwa ya ce masa za su yi muƙabala, ya ce kada ya ji tsoronsa, kowa ya shi ya tsaya ya buɗe masa aiki, kuma ko da sarkin garin nan ne, wato Kano kenan. Naziru M. Ahmad ya ce duk inda ake neman mutum gaskiya mai ilimi, ba jahili ba kuma ba daƙiƙi ba, wanda yake da ilimi kuma yake amfana iliminsa, to a masana'antar Kannywood babu irin Baban Chinedu. Har yake kafirta yake cewa ko shi ya cire kansa hula, ko shi bai sai ya gaya masa sani ba. Ya ce ko shi ɗin ai in ya zo gun Baban Chinedu ya tabbatar da shi ashe babu inda je. Wannan furucin da Naziru M. Ahmad ya ja cece-kuce a kan shafukan sada zumunta bisa yadda al'umma suke zagin Naziru M. Ahmad, wanda ba su kai su zage shi ba suke zage shi, kuma wanda ba su kai su faɗa masa magana ba suke faɗa masa. Ba komai ba ne ba saboda ya fito ya faɗi gaskiya kuma ya gaya masa. Hakan ne ya sa Naziru M. Ahmad bai ƙasa a gwiwa ba bisa yadda ya ga Baban Chinedu yadda ya buɗe aiki kuma yi wa al'umma bayani kuma yi wa Kiristoci kaca-kaca. Naziru M. Ahmad ya yi wa Baban Chinedu 100% bisa yadda ya ga yadda suka yi muƙabala da Kiristoci kuma da yake buɗe aiki babu tsoro babu wani munamuna. Abubuwan da Baban Chinedu ya gaskiya ya taka rawa a idon duniya, ba ma iya idon Naziru M. Ahmad ba, bisa yadda mutane suka ɗauki Baban Chinedu tamkar jahili, ashe ba jahili ba ne ba, da ilimin sa yake wannan abubuwan turƙa shi. Gaskiya ta fito kuma ta yi halinta. Shi yasa aka ce wani dalilin sai da wani dalilin yake afkuwa, bisa yadda dalilin nashi da yasa kadararsa, saboda iya so Baban Chinedu ya karatu ya zama gifted, mahaifinsa kenan. Kuma abin da mahaifin nasa ya kashe, ya ce ya kashe kuɗi akan Baban Chinedu, bai san miliyan nawa ya kashe ba. Amma da ya ji ɗansa iya wayannan maganganu kuma ya ji ɗansa iya wayannan furcin yana wa Kiristoci buɗe aiki, babansa ya ji kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha saboda farin ciki. Ya tabbatar da ɗansa makarantar da Baban Chinedu ya yi ba makaranta ce wacce ta jakai ba, sannan kuma ba makaranta ce wacce aka yi ta kara mutu ba, makaranta ce ta kuɗi. Kuma Baban Chinedu ya yaba wa Chinedu kuma ya yaba masa bisa yadda ya fidda shi da idon kunya. Ya ce Allah Ubangiji ya taimaka.